Al'ummar musulmai suna da wata tarbiyya cewa duk abin da ya inganta daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to za a ɗauka aiki da shi ko da a ce mutum bai fahimci abin ba. Sai dai domin fahimtar nassoshi akan mai da maganin Allah, maganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga magabata na ƙwarai. Farko dai akan fassara maganar Allah da maganar Allah a cikin abin da Allah ya bayani game da ma'anar wani abu. Akan fassara maganar Allah da maganar manzon Allah cikin abin da manzon Allah ya bayani. Akan koma ga fassarar sahabbai cikin abin da sahabbai suka yi bayani da yan bayansu. Daga nan gurin sai fassarar manyan malaman addinin musulunci da duniya ta tabbatar da zurfin iliminsu da bincikensu da gudunmawa da hidimar da suka yi wa addinin musulunci. Sai dai abin takaici, muna cikin wani zamani da Allah ya jarabe mu da wasu irin mutane waɗanda suke da'awar ilimi, yayin da a gefe ɗaya suke da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zakkewa wasu hadisai ingantattu tabbatattu cikin littafan addinin musulunci da sunan ba da kariya ga janibinsa sallallahu alaihi wasallama, sai su karyata abin da ya inganta da gare shi, abin da magabata na ƙwarai ba su rushe ba su sai su rushe. Bayan da malam ya karanto hadisin Ummu Haram wanda a cikinsa aka ambaci cewa an ɗauko kwarkwata daga cikin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda malam ya yi bayani ya kuma ƙara jaddadawa cewa hakan ba aibu ba ne a wajen Laraba saboda yanayin ƙasarsu da yadda take da yanayin halittarsu ta sha bamban da irin ta Bahaushe. Har malam ya ba da misali da faso cewa in muka duba faso a wajen mu aibu ne ko ƙazanta, amma a wajen Balarabe yanayin ƙasarsu hakan baya cikin ƙazanta ko aibu. Kana iya ganin shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa a can yana da faso a ƙafarsa. Almuhim, malam ya riga ya yi bayani da yake tabbatar da cewa wannan maganar tun can fil azal ba a ɗauke ta a matsayin aibanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama ba. To amma kuma dai magana gashi ta tada hazo a Najeriya, inda Malam Ibrahim Makari da ɗan gidan Malam Nasiru Kabara suka fito suka soki Malam Lawan, suka faɗi maganganu masu kaushi a kansa, suka alakanta shi da cin mutuncin sa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tare da cewa mun haɗa kan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin wasu ɗabi'u waɗanda sauran mutane suke, irin su shiga ban ɗaki ya biya buƙata, ba a ce hakan aibu ba ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana wanka kamar da sauran mutane suke wanka, ba a ce hakan aibanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ne. Haka zalika an jefa Annabi har an karya masa haƙori, duka wannan yana nuna cewa Annabi abin halitta ne, ba rage darajarsa ba ne, yana nuna cewa shi abin halitta ba ne, ba Allah ba ne. Allah kuwa ba wanda ya isa ya masa haka ko wani abu irin wannan na ɗan adantaka ya shafe shi. Amma annabawa gaba ɗaya mafifita ne a cikin mutane da Allah ya ɗaga darajarsu. Hakan baya kore abubuwan da ke gudana akan mutane na ɗabi'un mutane gudana akan su, sai abin da addini ya gaya mana cewa Allah ya ainihin wato fitar da wannan daga cikin ɗabi'un annaba. Misali, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana bacci idan sa a buɗe a rufe, amma zuciyarsa ba ta bacci. Kaga wannan ya saba bawa ɗabi'an. Haka yin wasu a azumi, zai iya azumin kwana 3, aka tambaye shi ya ce inni ana inda rabbi wa ta'amu wa usqa, ina wajen Ubangiji na yana ce da ina sha da. Waɗannan wasu abubuwa ne da addini ya tabbatar mana da annaba sun bambanta da mutane ta wannan fuskar. Amma sauran abubuwa da suka shafi ɗabi'u, to fa za mu sallama da abin da addini ya tabbatar mana. To amma duk da haka, hakan ya janyo cece kuce. Bari mu saurari jawabin Sheikh Lawan Abubakar, daga bayan mu saurari martanin da aka yi masa wanda ya janyo malam ya aika da sako a cikin bidiyo mai kimanin minti 11.
Ku gane muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana biyu, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne, mu a wajen mu Hausawa faso menene? Ƙazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi ƙasa faso fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wata gautsin fata, to ƙazanta ce, baya kula da kafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba ƙazanta ba ce, shugaban ƙasa sai gan shi da faso. Lokacin da muka je Sudan, saboda yanayin ƙasar su, ƙasar tana da gautsi, tana da gishiri mai ƙarfi, shi yasa zaka ga matansu suna sa safa da takalmi sau ciki ko da yaushe ba sa rabuwa da shi, saboda in ka bar kafarka a buɗe yanzu nan za ta tsage. Ni hanne makarantar allo na gama, na yi tsutsa, na yi ƙazuwa a makarantar allo, amma ban taɓa faso ba, ƙafa ta bata taɓa faso ba. Amma a Sudan wata rana da safe na tashi zan zo masallaci sallah asuba, sai na ji kamar na taka kwalba. Na duba, na duba, na ce kai, ashe kafa ce ta fashe, faso ne.
To za ga da yawan 'yan Najeriya in suka yi faso sai a tafi kemis wai neman magani. Da ka je wajen kemis sai mai kemis ya tuntsire ma da dariya ce to shugaban ƙasa ma yana da shi. To ka ce shugaban ƙasa ko ƙazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnanka sai a ce wani abu? Dan kanwan mahaifiyarka ta kama hannunka sai a ce wani abu? Amma saboda jahilci da yawa mutane suna musun abubuwan da ya tabbata a hadisi, kuma a wajen Larabawa su ba komai ba ne, al'ada ce. Yanzu mutum ya dawo daga tafiya a zo a tare shi da kiɗa, ku a ƙasar ku ana yi? Su Larabawa suna yi. Manzo Allah da ya zo Madina ba a yi masa dala albadru alaina ba, wasu sun ce da ya dawo daga Tabuka ne aka yi masa. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, saboda al'adar su ana haka. Su idan mutum yayi tafiya ya dawo, cikin bukukuwan da Larabawa suka gada iyaye da kakanni akwai bikin dawowar matafiya. Idan matafiya suka yi tafiya suka dawo sai an yi biki, dina ake sosai, biki ake sosai na murnar wane yayi tafiya ya dawo. Amma mu ba al'adar mu ba ne. Kamar yadda mu kuma al'adarmu akwai gara in an yi aure. To sai kaga wasu saboda jahilci na farko ba su san al'adar Larabawa ba, kuma sun ɗauka addinin musulunci kawai duk abin da Bahaushe yake yi shine addini. Shi yasa za a kawo hadisin fitsari a tsaye ce a tafau ƙarya ne, saboda shi ya kuma wanda yake ce maka ƙarya ne fa hadisin fitsari a tsayen nan, da zai je iyakar ɗin garin su fitsari ya kama shi akwai wajen na tsaye. Kuma duk wanda kaga yana ja da fitsari a tsaye lafiyar kafa ce da shi, ja'iri. In kafar ka ba ta da lafiya ka tsuguna din mana ka gani. To kai ka ɗauka shikenan ita rayuwa kawai ta lafiyayyu ce? Ai akwai yanayin marasa lafiya, larura ce take kawo wasu abubuwa. To da ire-iren waɗannan abubuwan da dama sai kaga shi saboda jahilcinsa ya kore wa annabi tasa al'adar, shi kuma yana tabbatar da tasa. Yanzu shi zai zo yana jahilcin wai lahira za a ɗauki garan na na Fatima gara.
Sai ya zama mai kwarkwata ka ji ɗan iska, fuskarsa kamar mugun dawa, mummunan yaro irin wannan, ko magana bai iya ba, ma ba za ka gane me yake so ya faɗa ba. So yake ta kama kame da maganganun ƙarya, ita ƙaryar ma bai iya. Kai jama'a, wannan rayuwa ne amfanin ta? Rayuwa ana cin mutuncin manzon Allah haka. To ba su waɗannan mutanen ne ba ake cewa wai ƴan mata, wai da su za mu haɗu mu kare annabi. Jama'a, wannan haɗuwar gamayya za ta yi da mu? Gaskiya ƙwaya ɗaya ce, bayan kauce mata wallahi sai bata. Kuma wallahi ina gaya muku, duk wanda ya shuka shari wallahi tallahi billahi sai ya girba. Kar abubuwa su dame ku da yawa, ku yaƙini in dai ka shuka shari wallahi sai ka girbi. Kuma ba yadda za ka dasa alkhairi sannan ka girbi shari. Mu da muka dasa alkhairi muka bar duniyar, wallahi sai mun girba alkhairi, kuma tun daga duniya za mu girba. Amma shari duk wanda ya dasa shi kai ya ɗauka wai wani ne zai girban masa. Kai da ka dasa wallahi kai za ka girbi kayanka. Waninka ba zai girban ma sharin da kai da hannunka ka dasa. Banda wulakanci ka dinga maganar annabin da ƙanshi ya sa ma ƙwari ba sa zuwa kusa da inda yake. Da hanyar da ya wuce ana gane a cikin abuba idan annabi ya wuce hanya, saboda da ka biyo hanya za ka jiyo ƙanshin jikin manzon Allah. Wani ɗan ishaku ya ce hanya ka bi ta ƙamshi take. Ko ya za a yi abin da masu shima'i suka faɗa, kai ka zo da munan baki ko larabci baka iya ba, ɗan bahaushiya ɗan baƙan mace, kawai ka zo kana bayanin larabawa. Wannan cin mutuncin annabi ne da wulaƙanta addini. Wai sai ya biyo hanyar da zai nuna wai ai lallai ba zai iya kwarkwata. To shi kenan mun ji kwarkwata ka faɗa. Ita kuma Ummu Haramin ɗin da yake sa kansa a jikinta ta cire masa kwarkwata, ta taɓa gashin nasa. Ita kuma ba. Ai sai ya faɗi malamin da yake, sai ya faɗa ko Ibn Hajar ya faɗa da Alqadi ya duk sun faɗa sun ce ba za a iya uzuri akan wannan hadisi. Ba wani malamin hadisin da ya ce uwarsa ce wadda ta faɗa jami'a duk ya kawo maganganun Ibn Hajar, duk ya kawo ya rusa.
Ba wani ɗan uwantaka da za ta sa annabi ya sa kansa a cikin ta sai ɗan uwantaka ta aure wanda take hana aure, allati taqtadi al-muharramiyata, wanda take fa'idantar da muharramantaka. Amma ma dama ba muharramarsa bace ba, inda za a iya ba da kansa ta zai masa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatu tunjina biha min
Amma na ji ana cewa wani yana magana ya jingina kwarkwata ko wani abu irin wannan. Wato ya kamata mu sanya ake mu'amala da hadisai, ya ake mu'amala da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komin ingancin hadisi, komin ingancinsa, idan ya taba maka janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kai ɗayan abu biyu: ko ka ce ban gane ba ne abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba.
Malam ya yi martani ga duka ɓangarorin guda biyu game da yin shimfiɗa mai ratsa zuciya game da sallamawa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da aka tabbatar annabi ya aikata ko aka ji ya faɗa ko an yi a gabansa bai hana ba.
Dole ne ka yi su yadda annabi ya koyar, dole ne ka yi su yadda sahabbai suka kwaikwayo daga annabi. Me ka kudirce a zuciyarka game da Allah ya zama daidai da abin da annabi ya ce a kudirce ne. Me ka kudirce a zuciyarka game da Allah ya zama irin yadda sahabbai suka kudirce ne. Me za ka faɗa game da annabi ya zama irin abin da sahabbai suke faɗa ne. Me za ka faɗa game da Allah ya zama irin abin da Allah annabi ya faɗa ne, domin cikin bayin Allah ba wanda ya kai sanin Allah kamar manzan Allah. Kamar yadda cikin halittu ba wanda ya kai sahabban annabi saninsa. To da haka duk abin da annabi ya faɗa game da Allah wannan shine daidai, domin ya fi kowa sanin Allah. Kuma duk abin da sahabbai suka faɗa game da manzan Allah wannan shine daidai, domin ya fi me? Sun fi kowa sanin manzan Allah, kuma sun fi kowa girmama shi. Kamar yadda shi ma annabin da ya fi kowa sanin Allah kuma shi ya fi kowa girmama Allah. Shi yasa duk abin da annabi ya faɗa game da Allah wannan shine daidai, ko ka sani ko baka sani ba, ko zuciyarka ta ɗauka ko bata ɗauka ba. Abin da ya zama wajibi shine ka tirsasa ta ta ɗauka. Duk abin da sahabbai suka faɗa game da manzan Allah wannan shine daidai, shine girmama manzan Allah, dan sun fi ka saninsa, sun fi ka girmama shi. Ko zuciyarka ta yadda ko bata yadda ba, ko hankalinka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, abin da ya zama wajibi shine ka tirsasa hankalinka ya ɗauka. Domin Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce wallahi ba za su taɓa imani ba sai sun baka wuka da nama cikin duk abin da yake gudana tsakaninsu. Wani da wani sun yi jayayya, me annabi ya ce? Da annabi ya faɗa an gama. Sannan Allah ya ce thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kuma in ka zartar da hukunci kada wani ya ji kaikayi a zuciyarsa, abin da ka faɗa shine daidai. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya matuƙar miƙawa. To kaga wannan shine addini. Amma ba ka ce ai a garinku kaza da kaza kaza ake yi ba, da haka ba zai yiwu ba a addini, sai abin da ya daidai da kwakwalwarka, sai abin da ya daidai da hankalinka. Abin da na ga wancan profesan kama kaman yake faɗa, wai hadisi komin ingancinsa in ya taɓa janibin annabi, to ya za a yi hadisi ya inganta ya taɓa janibin annabi banda shirmanka? Shi yasa ɗan uwansa a ɗariƙa wanda ya fi shi natsuwa, duk da shi ba a ce masa profesa, amma yana da ilimi, yana da fahimta, saboda in kana da ilimi, ilimi zai saita ka. Amma in shaidar zurce da kai, sai kai ta fakamniya, sai ka zama kamar soso akan ruwa, yau kana can, gobe kana can, kana ta tangal-tangal. Ɗan uwansa Allah yake yasa ya bashi amsa da kansa, ya ce mu gane muna cikin haɗari, kuma wannan abin ya fi faruwa a cikin mu sufaye, ya faɗa, su yake nufi ba fani ba. Ya ce wannan abin ya fi faruwa a cikinmu, sai ka zo kana cewa wai duk hadisin da ya taɓa mutuncin annabi a yi wurgi da shi. Ya ce kuma wanda kake gayawa jahilin da ko sunansa bai iya rubutawa ba. Yanzu an ɗora yara akan keken ɓera da hauka, wai kawai hadisi in bai musu a hankalinsu ba su ba su yadda ba, kuma suna iya zagin kowane sahabi ne ya faɗi hadisin, saboda kawai su wai bai kama hankalinsu ba, bai kama hankalinsu ba. A samu malaman musulunci tun daga kan sahabbai har yau su faɗi magana, wani yaron da bai gama koyan tsarki ba ya zo ya ce ƙarya ne, duk wannan maganar ta taɓa janibin annabi. Wai shi yanzu shi ya san janibin annabi, duk wa'ancan ba su san janibin annabi ba, ba su san janibin annabi ba.
Jiya wani bawan Allah cikin girmamawa, kun san muna tattaunawa akan hadisin Ummu Haram. Hadisin Ummu Haram. To amma wani ɗan ɗariƙa cikin girmamawa da mutuntawa yayi mun magana ta ladabi, yayi mun magana ta mutuntaka. Kuma yanzu har na bashi dama zai zo mu tattauna. Wallahi daga jiya zuwa yau na aje littattafai akan teburina na karatu sun fi mujalladi 10. Yanzu ma aka kawo mun buhu guda ina tarawa, zai zo zai zo min da nasa wanda ya fassara hadisin Ummu Haram da cewa cin mutuncin Annabi akai tun daga kan sahabbai har yau. Amma yara an ɗora su akan keken ɓera suna ta shirme, suna ta hayaniya, suna ta hargowa. Kuma da yawan waɗanda suke ɗora su akan wannan shiriritar, wallahi summa tallahi rawanin malinta suka ɗaura, amma wallahi ba malamai ba ne ba. Inda sun leƙa waɗannan littattafan sun gano waɗannan maganganun na malamai, ba za su yi wannan giggiwar faɗar wannan magana ba, domin sun san ƙirb za a kama su. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda ya isa kar ya rinka fassara hadisai da kansa, ya ɗauko littafi ya nuna ya ce gashi malam wane ne ya faɗa, to sai mu san fassarar ba daga aljihunka ka fito da ita ba. Amma fassara in dai daga aljihunka ka fito da ita, to billahi lazi baka isa ka fito da ita daga littafi ba, ba za ta fito ba. Sai ka zama a minti 10, a minti 10, saboda ba za ta fito ba. Amma a ƙasa da minti 10 wallahi zan iya fito maka da littattafai 10 a ƙasa da minti 10 da suka fassara hadisin Ummu Haram, kuma fassara guda ɗaya. Fassara guda ɗaya. Duk abin da na faɗa yau ina da reference, ina da shi a ajiye. To amma idan mutum ya biyo ta hanyar ladabi da mutuntaka ya yi magana ta ilimi, sai ka amsa masa. Amma idan kai magana ta ilimi wani ya maka magana shashanci, ya maka tashanci, to kai ma sai ka ara hannu. Ko ba haka ba? Eh, sai ka ara hannu ka mayan masa. Wannan ita ce ka'ida. Famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya sakan maka hannu ya aro hannu, to kai ma ara hannu a kansa. Idan an yi ragas sai a zo a natsu. Yanzu har yanzu ƙalubalen da muke yana nan ba mu janye ba. Mahaifinka ya fassara Ashafa, a cikin Ashafa akwai hadisin an yi wa Annabi sihiri. Alƙadi Iyad me ya fassara hadisin da shi? Ɗauko mana fassarar babanka a kaset ka danna mu ji me ya fassara da shi. Mahaifinka ya fassara Sahihi Muslim, ni nan na halarci karatunsa na Sahihi Muslim, na san lokacin da ake yi. Ɗauko mana fassararsa ta Sahihi Muslim a daidai hadisin Anas na Ummu Haram, mu ji wace fassara yayi. Waɗannan ƙalubalen bi kaɗai muke nema daga wajenka. To sannan in ka isa, wallahi duk inda ka shirya mun shirya, za mu zo da littattafai, ka zo da naka, a ɗaga a nuna. Me ta kawo maka malaman musulunci bila adadin, wanda ko giyar wake kake sha, ƙaryarka ta sha ƙarya ka ce waɗannan maƙiya Annabi ne. Ƙaryarka ta sha ƙarya. To da haka ake ilimi. Allah ya san za mu saɓani a ilimi, amma sai ya gaya mana ina mafita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuka yi saɓani a cikin addini, to ku koma ga Allah, sai a koma Qur'ani. Aya kaza ita ta ce kaza, ga hadisi kaza da ya fassara ayar, ga fassarar da Annabi ya bata, ga fassarar da sahabbai suka bata, shikenan sai a raba gaddama. Amma ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kawo fassarar malamai, amma an ɗora yara akan keken ɓera, ba su da bakin magana ta ilimi, sai dai su ta hayaniya. Ka ce wane wane kaza ya ce kaza, to mu dai duk da haka ba mu yarda ba. Yasa Imamu Shafi'i ya ce ba mu taɓa jayayya da jahili ba sai ya ƙure ni. Saboda duk lokacin da kake jayayya da jahili sai ka gama kawo rafaran, a ƙarshe abin da zai ce maka to ni ban yarda ba. Ya za ka yi da shi? Ya gama da kai, ya gama da kai. Na ga wani daga cikin irin yaran, wai to ai ka ce Alƙadi Iyad ya ce Ummu Haramin yar uwa Annabi ce, to yanzu kawo mana salsalarta, ta ina ta haɗu da Annabi. Yo ni zaka tambaya salsalarta? Alƙadi Iyad din zaka je ka tambaya, shi faɗa. Yo ni da nake Kano a Bacira, yaushe zan san salsalarta? Amma Alƙadi Iyad shi ya rubuta a littafinsa.
Kuma ba shi ba, kafin sa duk malaman Ibn Abdul Barri a cikin Tamhid ya ce ba ma musulmin da zai yi zaton ba 'yar uwarsa bace, domin ba zai yi annabi ya wannan da wannan matar da ya zama ba 'yar uwarsa ba. Duk malaman musulunci haka suka rubuta. Nawawi a sharhi Sahih Muslim, Alqadi Iyad a sharhin Sahih Muslim Ikmalul Mu'lim, Ibn Abdul Barr a Tamhid, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Baji a cikin Almuntaka, duk waɗannan malaman musulunci duk haka suka faɗa. To yanzu ya jira na yake kuma in ce to ta waje kaza da waje kaza suka haɗu. Ai walaysa yasbutu fil azhani shay'un idza hataja an-naharu ila dalili. Ai in rana ta fito a tsakiyar wuni, wai ba za ka yadda da ita ba sai an gaya maka hujja cewa wannan rana ce, to ba abin da za ka yadda da shi. Ai ba abin da kuma za ka yadda da shi. A'a, yanzu kuma in na gaya masa salsalar ca zai to sai kuma ka kai ni gidanta. Haka ai aiki, ai kuma aiki ya kama. To kaga wannan shine ilimi ko shirme da shiririta? Kuma me yasa da muka yi magana ta ƙalubale aka sako yara? Shi gaɓotarin ya fito mana, ai ya san ba zai iya ba, ai ramin da zurfi ba zai iya ba wallahi. Sai dai a turo yara su yi zage-zage. Amma shi da muka yi wa ƙalubalen in ya isa ya amsa. In dai yana da lokacin da zai fito ya zagi mutane, in yana da lokacin da zai fito ya zagi mutane, to ya kamata ya samu lokacin da zai ɗauki littafi kuma ya kafa hujja da shi. Amma sai mai magana da littafi kawai sai ku zo ku tara yara, ku yi majalisi, ku yi kaɗe-kaɗe, ku yi raye-raye, kiɗa awa ɗaya, magana ilimi in akwai minti 2, zagi minti 18, kun haɗa kaset. Kawai da haka za a addini? Addini ba zai yi da haka ba. Ya kamata mabiyan ku su gane shiriri ta kuke yi fa. In kiɗa za a yi sai a kwana ana yi. Karatu in an ta ƙarƙare da ƙyar a yi na minti 2. Zagi kuma da shari ga Ahlus sunna minti 18. Kaga in ka haɗa minti 70 an samu kaset mai 90, lokacin kaset mai zare. Shine fa abin da ake ta yi. Dan Allah addini zai yi da haka? Ai ba a gane malami da gaske kuma gaskiya yake so ya kare sai lokacin da aka ce masa in ka isa yi,